Yau ina tare da farin ciki wanda bai yankewa domin ganin cewa ƙoƙarin da muke yi koyaushe muna samun nasara akan ganin cewa mun shawo matsala akan matsalolin da ke addaba wannan jiha ta mu ta Zamfara har da ta tsaro. Kamar da kuka sani, bayan ɗauke wannan yaran namu na makarantar Kaya, na sa kwamiti mai ƙarfi wanda ya haɗa da 'yan sanda da sojoji da kuma shugabannin tsaro masu fararen kaya da civil defense da custom da immigration da har prisons da kuma 'yan kwamiti na kula da harkokin tsaro, wanda alhamdulillah wannan kwamiti da muka gabatar da shi na cewa a tabbatar da cewa an gano inda yaran nan suke kuma an ceto su ba tare da guda daga cikinsu ya salwanta. Wanda muka yi amfani da waɗanda suka tuba kuma ta tuba ta Allah da Annabi, tuba ta tsakani da Allah, wanda suka baro daji suka dawo cikin gari domin tabbatar da tubarsu. Mu yi amfani da su domin gano muna inda yaran nan suke, wanda muka haɗa su da jami'an tsaro kuma suka aiki da su kusan kwana 10 har aka gano dajin da suke. Jiya ko in ce yau da safe ƙarfe 2 ya sa aka yi kwamishinan 'yan sanda da sauran jami'an tsaro, na haɗa su da mutanen nan aka je muka tabbatar da waje, kuma alhamdulillah tun ƙarfe 6 na asuba suka bar Gusau suka tasamma wajen, amma saboda yankewar man fetur da ba yawo da babura da kuma rashin hanya saboda ruwa, ba su samu dawowa ba, mu da labarin su sai kusan ƙarfe 7 suka shigo wajen gwamnati kuma suka zo tare da yara suna. Ina ƙara godiya ga jami'an tsaro na jihar Zamfara da kuma uwayen gidansu da ke Abuja waɗanda suke ba mu gudunmawa da taimaka mana akan duk wani ƙuduri da muka ɗauko na tabbatar da tsaro a wannan jiha. Godiya ta musamman ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan cewa duk abin da mun ɗauko zai ba da haɗin kai kuma zai ce a yi abin da muke so. Domin lokacin da muka ce a yanke waya, minista na faɗa man na sadarwa Pantami yana so shugaban ƙasa ya gaya mashi ga abin da yake so, ya ce wa Pantami nan take je ya yi. Wanda yanke wannan waya ta ƙara kawo mana sauƙi ƙwarai da gaske, kuma akan ta ne muke samun ci gaba, domin inda akwai waya da waɗanda ke riƙe da yaran nan za su samu labari za a je sai dai a yi bincike. Amma da babu waya haka an ka je aka sulala aka same su kuma aka yi abin da aka yi aka ɗauko su. Saboda haka al'ummar jihar Zamfara, kamar da kuka sani, wannan nauyi Allah ya ɗora mashi kuma Allah ya ga cancanta ta ya ga zan iya ɗauka shi yasa ya zama shi. Haka zan ci gaba da kariya ta rayukanku da dukiyoyinku a kowane lokaci. Sannan ina ƙara neman goyon baya da addu'o'i zuwa ga ita gwamnati da jami'an tsaro, domin wannan ƙudurin idan muka ci gaba da shi ina tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara cewa ba da daɗewa ba, kamar yadda malam ya addu'a, Zamfara za ta yi ko ina samun tsaro. Kuma duk wahalar da ake ciki muna sani ko muna ba da haƙuri. Kamar yadda na faɗa muku, akwai tafiye-tafiye da yawa wanda aka bana, amma ni soke su ganin cewa bai yiwuwa a yi tafiya ‘ya'yanmu suna cikin daji ban same su ba. Ganin cewa bai yiwuwa in sa doka kuma in yi tafiya ba tare da na ga tasirin dokar nan ba. Yanzu magana da kai muku, akwai tafiya a United Nations wanda yana cikin wanda za su tafiya. ‘Yan uwana yau wasu sun tafi amma ni ƙi fita na cewa dole sai na tabbatar da na samu wannan. Saboda haka ina ƙara kira gare ku da a ci gaba da addu'o'i, kuma ga shi addu'o'in da kuke yi kun gani muna samun tasiri. Yau Zamfara sai dai a yi koyi da mu, domin yadda muka yi imani da Allah kuma muka hannunta kayan ga Allah, Allah na ba mu gudunmawa.
Goma da yanzu wayoyi da tuntuni ko ina kaji da samun wannan nasarar ba mu sa sati ba haka wannan waya kuma ta zama wani ƙara haƙuri. Gaskiyar magana zan ƙara liƙewa ba zan saki waya ba. Ko labarin da zo daga cikin daji wanda sun da sun ƙara babu sirrin cewa an mun riƙe maganar waya, to suna tabbatar mana cewa za su zama lafiya. Ba haka tun da zaman lafiya muke so, kuma yau in an yi wani abu za a ce gwamnati ba ta ɗauki mataki ba, to gwamnati za ta ɗauki duk matakin da zai sa a kawo zaman lafiya. Ba haka jama'a za a yi za mu duk abin da zai kare rayukan da al'umma kuma da dukiyoyin kuma shi ne mafita gare mu duka. Tunda mu kanmu ba jin daɗin mu ba ne mu yi wannan, amma dai ta zama mana rauni. Sannan mutane su sa ido don Allah, duk ƙasar da akwai hukuma a gari ku mun sa kwamfuta wanda cewa a kai a rinka ba su bayanai na sirri na informers kenan domin a rinka kawo su. Idan muka kawo su, to su sani ba za su koma da su ba, domin su ne a babban ciwon a kowane gida za ka samu makaranta akwai goma. To Allah ya ga a lokacin ya zai magani goma insha Allah. Saboda idan mun gama da su, babu wanda zai kai labari a daji. Sannan kawai na sanar da al'umma za mu ci gaba da kai hare-hare ga 'yan ta'adda sai sun tuba, sun san da cewa gwamnati ta ƙarfi su. Babu mutum da zai koma daji ya ce ya kai gwamnati, ƙarya shi. Za mu ci gaba da yaƙar su har sai sun san da ba za su iya in Allah ya yarda. Muna neman gudunmawar al'umma, muna ƙara godiya ga gare ku, kuma ku kuma ɗalibai, Allah shi muku albarka ya ƙara tsare ku. Kuma wannan ya kasance jarabawa ce da Allah ya saka, sai ku haƙuri da wanda jarabawa na da Allah ya sa kuka tsinci kanku, kuma Allah ya sa kun ci jarabawa domin ga ku kun hito da rayuwarku. Cikin ku akwai wanda an ka cutar? Mata, dukkan ku akwai wanda an ka taɓa ko an ka cutar da shi tsakanin ku da Allah? Babu ko? Maza fa? Babu ko? To Allah shi ƙara tsare mana ku. Allah shi maku albarka. Allah ya sa wannan shine sanadiyyar kuma ku zama manyan Najeriya.
Amin, amin.
Saboda kun samu wani yanayi wanda ku tsinci kanku ciki wanda ku san da shi ba. Allah ya maku albarka, ya saka muku da alheri. Na gode.